Na?
Kaga Aisha ta wuce, ko dai mijin ne ya sake ta ne?
Kai fa Idi, matsalar ka kenan. Kullum sai dai kai ta sa mutane idanu, kai ta abun nan.
Bari in je in tambaya.
A masu kallon mu da sauraron mu, a madadin tashar Bandar Hausa TV, na san ko ban ce muku da wa nake tare ba a cikin shirin mu na an kajuwa ne ba banza ba. To bari mu bakku da shi, tunda yanzu gashi ya fara nuna muku shi shine wane. Salamu alaikum.
Tashar Bandaru TV bata fito ba sai da ta shirya. Tashar Misira za ta zaluko muku abubuwa kala-kala na nishaɗi, na takaici, na tausayi. Abubuwa tashar Bandar TV, ku bibiye ma ita, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙilan ƙararrawa. Eh, za ku gan mu muna yin abubuwa kala-kala a cikinta. Tashar Bandar TV ta kowa ce, tamu ce, taku ce. Eh, ina masoyanmu a faɗin duniya, ku shiga wato ainihin a YouTube, ku duba tashar Bandar TV, tashar Bandar TV, tashar Bandar Hausa TV. Tashar Bandar Hausa TV wallahi bata fito ba sai da ta shirya, ta zama zakaran gwajin dafi, ta zama murucin kan dutse. Abubuwa kala-kala za ku gani a ciki. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muke kawo muku a tashar Bandar Hausa TV.
To malam, ana fitowa a cikin fina-finai ne ko ku a da daɗin kowa ka fara?
Ina fitowa a fina-finai kala-kala kafin na fara daɗin kowa. Eh, ina cikin Kannywood tsilum, domin a bana mantawa abin da na fara yi a Kannywood, muna yin drama ne da ƙoroso. Muna yin drama da ƙoroso a gidan maza. Daga gidan maza muka dawo a Tukuntawa. Daga Tukuntawa shine muka dawo gidan zoo, muke yin ƙoroso da drama. Daga nan muka koma filin hoki, wanda a yanzu shine Hockey Center Police Station. Daga nan ne a bana mantawa, Allah ya ji kan marigayi wato Rabiul Musa ɗan Ibro, chairman, Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Muna hoki ne, wato Rabiul Musa ɗan Ibro yake zuwa da kwastin ɗinsa a keke, yake zagaya inda ake irin wannan drama da ƙoroso. Lokaci guda ya ce a sashi, daraktan da yake bamu umarni a lokacin sai ce a'a, saboda ba a san shi ba. To shi dai yana ce Ibro marigayi, sai aka ce to lokaci guda dai a sashi a gaya yake. Muka sashi, daraktan me ya sa shi, aka ga ashe mai barkwanci ne, mai bada abin dariya. To daga nan ne bayan mun gama wato ainihin a drama da ƙoroso a filin hoki, sai muka koma Lahai bayan Shamlat. A nan Lahai ne wato muke yin ƙoroso da drama. A taƙaice lokaci guda sai marigayi Tijjani Ibrahim, darakta kenan, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, shine ya zo mana da wata doba rediyo da shi da Oga Kulle, daga kamfanin Fasaha Film Production.
Haka yake.
Wanda Ahmed Gulu, kyamaraman ɗin Kwana 90 da na Daɗin Kowa, yake a wannan wato kamfanin. Akwai Amina kuma wanda tana voice tare da su a wannan kamfanin na Fasaha Film Production. To a lokacin ne wato da suka kawo mana doba rediyo, shine sai ya ce mana za a yi rahazar. Muka ce, "Darakta, me rahazar?" Wato ta kasa ɗin zare za a saka mana, wato mu rinka bin waƙar. Sai muka ce to. Ibrahim darakta ya tura mana da ƙorosan mu gefe, aka fara mamin ɗin waƙar Hausa. To kaji inda na fara wato acting.
Lalle wannan shiri na in ka ji wani baban zaba, to ko hakan yake. Ka ji ma talate ni tuna kuma ashe kukan kuma a gaban ku suka shigo. To alhamdulillah, to ko me baka ra'ayi ko sha'awa?
A lokacin da muke Lahai ɗin, sai aka samu akasi, wato gidan Lahai ɗin ya rushe, aka kulle, aka daina yi. Wasu suka koma Farm Center suke yi. Sai ni kuma ne tunani, domin a Kannywood mun saba da jarumai sosai. Dan Ali Nuhu zai kawo mana waƙa ce kwana 3 mu yi rehearsal ɗinta, ya kawo mana abinci ana ci, sai an yi kwana 3 zan ɗebi artist maza da mata mu je in za a yi waƙa ya zamana su ne 'yan background ɗinsu. To a nan ne akwai irin su Ɗan Juma Ƙato, wato Ɗan Juma FKD kenan, Akwai irin su Bello Bokal da.
Na gidan.
Irin su ƙaramin Lilisko Sha'ibu.
Eh.
Eh, to irin su duk da mata. Akwai irin su Amina Awilo, irin su Fati Hausa, irin su Samira, wanda Samira Lahi yanzu tana wasa a gidan Boy One.
Ha.
Eh.
An yi suna.
To a lokacin irin wannan rehearsal ɗin muka yi, sai a je a ɗebi yara a kai su yi su fito a background. To a nan ne da aka daina wannan, sai na ce to aini fim na shigo yi.
Gaskiya.
Amma na kasance kaina a haka.
Gaskiya.
Sai Allah ya kawo min wani tunani, sai nake wankan suit, wato coat kenan.
Ha. Eh.
Inda zaka tuna lokacin baya, kana yawan gani na a cikin coat.
Ƙwarai kuwa. Kamar likita, kamar kai ma'aikacin lauya, kamar lauya, ƙwarai.
To idan na ji yau Yakubu Muhammad yana location yana aiki, tunda ya san ni na san shi, sai in je gurin kawai in hau ɗan acaɓa.
Ƙwarai.
In na hau babur ɗin ɗan acaɓa aka kai ni gurin, to in ya ganni tsaf da ni sai ce, "Ah, lalle na zo kai mun su ɗaya."
Eh. La.
To daga nan ne har muka jo ne da Alhaji Garba ɗan sanda. Ina Rima House, ina da office a Rima House.
Ƙwarai.
Gaba ɗayan kayan costume na wato ainihin police Alhaji Garba ya bani, saboda ya ga yanayin yadda nake yi da sauransu. Har muka zo muka jo ne da irin su Yahaya Sa'id, irin su Turufa, Adam M Adam, wanda yanzu shi ne darakta namu na Daɗin Kowa.
Ƙwarai. Gaskiya.
To a lokacin muna zaune da kowa lafiya, ni ba na shiga wai a ce ni ina nan gida ko ina nan gidan ko ba ruwana da wancan, kowa nawa ne a Kannywood.
Gaskiya
To kaji sanadiyar haka ne muka jo ne da mutane kala kala.
Alhamdulillah. To yanzu a cikin wannan sabga tamu ta fim ko ta fina-finai, wani nasarori ka samu?
Ka gaskiya alhamdulillah na samu nasara da yawa, wanda a da sai dai idan muka haɗu da masoya na Hausa fim sai in ce ni ne fa na fito a fim kaza, na fito a police.
Kai ta
In sai kalle sun ce la gaskiya ne, haka ne kuwa.
Da.
To amma yanzu fa ba na buƙatar kwatanci, ba na buƙatar a gabatar da ni.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Duk wanda ya san ni ya san ni, musamman ana kallon tashar Arewa 24.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya.
To kaji.
To ya aka yi a cikin an fito a ɗan sanda, wanda kaga kenan koyaushe sai dai ya je ya kamo. To kuma sai yau aka ce gashi ka fito kana fitowa a cikin Mai Tsegumi Munafiki. Ya wace wahala ka sha kafin ka iya wannan role ɗin?
To alhamdulillah a lokacin wato da a lokacin wato mulkin Ibrahim Shekarau, gaskiya Kannywood ta watse, ba a harkar fim gaba ɗaya, wanda kowa zil ɗinsa kawai ya fita ya nemi wata sana'ar ya yi. To ni a lokacin wato harkar fim ta Hausa ta fita daga raina gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Kai.
Na zauna a gida, bayan akwai lokacin da na kai mahaifiyata asibiti, na kai ta Zaria, na dawo da ita. A ranar da na dawo da ita na kai ta gurin kakarta, wato mahaifiyar mahaifiyata kenan, Allah ya mata cikawa.
Ha. Allahu Akbar.
To da ta rasu na dawo na zauna gida, daga gida sai majalisa bakin titi. Bana harkar fim. Bana taɓa mantawa shi Haidar.
Ƙwarai.
Haidar U Adam.
Na sai da fitila yake.
Yawwa, yana haska fitila a fim.
Eh.
To shi ya fara kira na, ya ce ɗan Lela kana ina ne? Ya ce wallahi Haidar ina gida. Sai ce da Allah ka zo za ka yi mana wani acting na boka.
La.
Wanda a wannan fim ɗin AGM Bashir shi yake wato ba da umarni a wannan fim ɗin.
Ƙwarai.
Na zo ya mun kwatance, ya ce in je tisha wajen ina ne ina ne. A waya dai muka yi abin nan, ya kwatanta min inda suke. Na je ne wannan acting da na yi, bayan mun gama da daddare bayan mun dawo, akwai normally majalisa da ake zama a gidan ɗan Asabe a nan Zoo Road.
Gaskiya ne. Eh, ƙwarai.
To sai na ga irin su Turufa, su Rab Coins, su waye da waye, duk dai duk daman an san juna, su irin su Baffa, su irin su Aminu Bacci editor,
Dama da an san juna. Gaskiya, ƙwarai. Eh. Ha.
irin su wato King Zubi, duk na gansu, irin su Yahaya Sa'id, duk na gansu a gurin.
Allah sarki. Eh.
Na ga mutane na ne na da.
Allah. Eh.
To a nan ne Turufa ya ce min wai ɗan Lele ina ka shiga ne? Na ce wallahi darakta, a lokacin ba darakta ba ne.
Eh.
Na ce wallahi Turufa, wallahi harkar ce kawai na mantar da kaina ne a cikinta.
Gaskiya.
Na fitar da kaina ne a cikinta saboda abin kawai gashi nan gashi nan ne.
Gaskiya. Ha.
Sai ya ce a to me zai hana ka zo? Ai akwai wani guri yanzu da wani muka samu muna aiki, wato Arewa,
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
tashar Arewa 24.
To shikenan dai muka yi canjin number da shi. One time ya kira ni, da ya kira ni ya ban script, na fito a wani ɗan kasuwa, wato matar tsohon soja. Ni na fara zawarcinta. In mai kallo zai tuna, a lokacin da na je zawarcin Hafsatu, suna gida ɗaya da Sallau. In mai